Usulu Salasa yau shi ne na ƙosa, na kunna na jesa sauti aka yi biyawa. Usulu Salasa yau shi ne na ƙosa, na kunna na jesa sauti aka yi biyawa. Abu Yasir ta zo da saƙo ku zanzo da littafai a sauti ku zo ku bincika. Abu Yasir ta zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, musamman ma waɗanda suke bibiyar mu a darasin da muke kawo muku, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin littafin Al'usulu Thalatha, wallafar babban malami Sheikh Muhammad Dan Abdul Wahab, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen babin, wato matsaloli guda huɗu da ya zama wajibi a kanmu mu san su. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi gaba ta gaba a cikin littafin, ita ce gabar da take magana akan cewa ya zama wajibi a kanmu mu san wasu matsaloli guda uku kuma mu aiki da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da yin aiki da dukkanin abin da za mu ji a cikin wannan littafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin karatun kai tsaye.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lam rahimakallah annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu hadhihi al-masail ath-thalath wal amalu bihinna. Ka sani, Allah ya ji kanka da rahama, cewa ya wajaba akan kowane musulmi da musulma su koyi waɗannan mas'alolin guda uku da aiki da su. Al'ula, annallaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilaina rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. Ta farko, Allah ya halicce mu, ya azurta mu, bai bar mu haka kawai ba, sai da ya aiko da manzo zuwa gare mu. Don haka wanda duk ya yi wa wannan manzon biyayya, to zai shiga aljanna, wanda kuma ya saɓa masa zai shiga wuta. Dalili, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: lallai mu muka aiko muku da manzo don ba da shaida a kanku, kamar yadda muka aiko wani manzo zuwa ga Fir'auna, sai Fir'auna ya saɓa wa manzon, sai muka kama shi kamu mai tsanani. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. مسألة biyu, Allah baya yarda a haɗa shi da wani a cikin bautarsa, ko da kuwa mala'ika ne makusanci ko annabi wanda aka aiko. Duka Allah bai yarda A haɗa shi da su a bauta ba. Dalili, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa kuma lallai masallatai na Allah ne, saboda haka kada ku bauta wa wani tare da Allah. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب، والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Mas'ala ta uku, cewa duk wanda ya yi wa manzo biyayya kuma ya kaɗaita Allah, to bai halatta a gare shi ya jiɓinci lamarin wanda ya saɓa wa Allah da manzansa ba, ko da kuwa ya fi kowa kusa da shi. Dalili kuwa, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: Ba za ka taɓa samun wasu mutane da suke yin imani da Allah da ranar lahira ba, su riƙa ƙaunar waɗanda suke gaba da Allah da manzansa, ko da kuwa sun kasance iyayensu ne, ko ‘ya'yansu, ko ‘yan uwansu, ko kuma danginsu. Waɗannan Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, ya kuma ƙarfafe su da wani ruhi daga wurinsa, zai kuma shigar da su gidajen aljanna, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, suna madawwama a cikinsu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Waɗannan ne ƙungiyar Allah. Na'am, lallai ƙungiyar Allah su ne masu samun babban rabo. I'lam arshadaka Allahu li ta'atihi أن الحنيفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. Ka sani, Allah ya shiryar da kai zuwa ga yi masa biyayya cewa yin addini Musulunci tsantsanta shi ne addini Annabi Ibrahim. Ka sani, Allah ya shiryar da kai zuwa ga yi masa biyayya cewa yin addinin Musulunci tsantsa shi ne addinin Annabi Ibrahim, shi ne kuma ka bauta wa Allah shi kaɗai, kana mai tsarkake addini a gare shi, kuma da wannan Allah ya umarci dukkan mutane, kuma don haka ya halicce su, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta min. Ma'anar don su bauta min shi ne don su kaɗaita ni a ibada. Wa a'zamu ma amara Allahu bihi tauhidu wa huwa ifradullahi bil ibada, wa a'zamu ma naha anhu shirku Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi shine tauhidi, wato kaɗaita Allah da bauta, kuma mafi girman abin da Allah ya yi hani game da shi shine shirka, wato kiran wani Allah tare da shi. Dalili kuwa faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ku bauta wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da komai. Daga waɗannan gaɓoɓin za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, Allah da ya halicce mu kuma yake azurta mu, shi yake da ikon tsara mana abin da yake so mu yi. A don haka ne ya aiko manzo na musamman domin ya koya mana abubuwan da Allah yake so mu yi masa. Ba wai an halicce mu ba ne domin kowa ya yi yadda ya ga dama. Na biyu, Allah ya yi umarni da a bi manzo da ya aiko. Don haka duk wani malami ko salihin bawa ana masa biyayya ne idan yana umarni da umarnin Allah da manzansa. Amma idan ya faɗi abin da ya saɓa wa haka, to ba a yin biyayya ga wani abin halitta a cikin saɓa wa mahalicci. Na uku, matsayin Allah daban, matsayin manzon Allah daban. Duk irin girmamawar da za ka yi wa manzon Allah, to kar ka ba shi siffar Allah. Idan kuwa ka ba shi siffar Allah, to ka yi laifi mai girma wanda Allah baya so, shi ne shirka. Allah ake bautawa, ba a bautawa manzo. Allah ake roƙo cikin abubuwan da shi kaɗai yake bayarwa, ba a roƙon manzo. Taimakon Allah kaɗai ake nema idan an shiga tsanani, ba a neman taimakon manzo ko waninsa. Na huɗu, matuƙar ka yarda da Allah da manzansa kuma kana musu biyayya, to wajibi ne ka ƙyamaci wanda yake saɓa musu, domin idan baka ƙyamace shi ba, hakan yana nuna kana tare da shi ne. Na biyar, tauhidi, wato kaɗaita Allah a ibada, shi ne mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi. Shirka kuma, wato haɗa Allah da wani abin bauta, ita ce mafi girman abin da Allah baya so. Don haka ne ake so idan za a koya wa yaro ko ɗalibai addini, to da tauhidi ake farawa. Domin sai bawa ya kaɗaita Ubangijinsa da bauta sannan Allah zai karɓi ibadar.
Institute Abu Yasir makaranta ta yaɗa ilimi gun kowa.
Alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan gaba ta biyu a wannan littafi na Al'usulu Thalatha. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da yin aiki da dukkanin abin da muka saurara muka ji. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akai biyawa. Abu Yasir ta zo da saƙo, ku zanzo da littafai a sauti, ku zo ku bincika. Abu Yasir ta zo da saƙo, ku zazzo, littattafai daban-daban a sauti, zo ku ga. Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jisa sauti aka yi biyawa. Usulu Salasa yau shine na ƙosa, na kunna na jisa sauti aka yi biyawa.